Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai sauka a jamhuriyar Nijar, inda wato ƙasar take ta fuskantar wato matsaloli tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Jamhuriyar dai Nijar ta fuskanci juye-juyen mulki da aka gudanar tun bayan karɓar wato 'yancin kai daga turawan mulkin Faransa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa yau jamhuriyar Nijar take cika shekaru 65 da zama jamhuriya. Za ka ji mu da wato cikakken rahoton da shugaban sojin CNSP ya gabatar a ranar wannan biki da Nijar take cika shekaru 65 da zama jamhuriya. Yanzu kana labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Bikin cika shekaru 65 da zama jamhuriya a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin mulkin sojin Nijar ya jinjina wa al'ummar wannan ƙasa saboda yadda suka jure wa matsalolin da suka biyo bayan takunkuman ƙungiyar CEDEAO da UMYAO. A yayin da a ranar Litinin, wato yau 18 ga watan Disamba, ƙasar Nijar ke bukukuwan cika shekaru 65 da zama jamhuriya. Shugaban wato gwamnatin mulkin sojin CNSP, Janar Abdurrahmanu Tchiani, ya yi jawabi ta kafafen yada labarai na gwamnati a ranar Jajiberi domin bitar wato halin da ake ciki a ƙasar a tsawon waɗannan wato gwamman shekaru. Yana mai jaddada alwashin samar da mafitar dambarwar da ta biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan wato Yulin shekarar 2023, a inda suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, kuma ƙungiyoyi da dama suka sa musu takunkumai, inda a yanzu haka Nijar take fuskantar waɗannan takunkuman na karya tattalin arziki da ma rufe wato iyakoki. Kamar yadda za ku ji mu a rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana kan wato hira ta musamman da jawabi da shugaban sojin CNSP wato Abdurrahmanu Tchiani ya gabatar a gidan talabijin na jamhuriyar Nijar.
Sha'anin tsaro na daga cikin mahimman batutuwan da shugaban majalisar CNSP ya taɓo a wannan jawabi na ranar jamhuriya da ke zuwa a wani lokacin da Nijar ta tsinke hulɗa a fannin tsaro da tsohuwar ƙasar mulkin mallaka wato Faransa, inda ya ce tuni aka fara ganin haske a fagen daga.
Grâce aux multiples succès remportés par nos vaillantes forces de défense et de sécurité,
Ya ce a dalilin nasarorin da dakarun tsaronmu ke samu, al'amuran tsaro sun fara daidaituwa sannan a hankali. Ya ce abu na zahiri shine yadda wasu 'yan gudun hijirar cikin gida suka fara komawa garuruwansu. Haka kuma makarantu kusan 200 sun sake budewa a jihar Tilaberi bayan da suka kasance rufe a tsawon shekaru kusan 2 sanadiyar matsalolin tsaro. Sannan mun ɗauki matakan samar da tsaro kan hanyar shigo da kayan abinci da magunguna, da kuma yadda harkokin yau da kullum suka fara dawowa a yankuna da dama. A cewar sa, kafuwar ƙungiyar IOS mataki ne na ci gaban ƙudirin mayar da Sahel wani yankin zaman lafiya da jin daɗin rayuwa.
Un espace de paix et de prospérité.
A fannin yaƙi da cin hanci, Janar Abdurrahman Tchiani ya ce hukumar Kwaldef na nan kan aiki domin buɗe bincike kan badakalolin da take da hurumi a kansu. Yana mai jaddada goyon baya ga mambobin wannan hukuma su yi aiki dangance da rantsuwar da suka yi ta yadda al'umma za ta ba su yarda. Ya ƙara nanata alkawalinsa da na takwarorinsa na CNSP da gwamnati cewa ba za su taɓa baiwa kowa kariya ba. Sanannen abu ne kamarin da cin hanci ya yi a wannan ƙasa na daga cikin manyan dalilan da ya sa suka hamɓarar da gwamnati, in ji shi.
La commission de lutte contre la délinquance économique.
Shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ya jinjina wa al'ummar wannan ƙasa saboda yadda suka jure wa matsalolin da suka biyo bayan takunkuman ƙungiyar sai yawo da iyomowa. Ya ci gaba da cewa 'yan Nijar sun gwada kishin ƙasa. Ya kuma yi amfani da wannan dama don mayar da martani ga waɗannan ƙungiyoyi.
Dangane da sharuɗan da suka gindaya a baya-bayan nan.
Nous n'acceptons aucun chantage, aucune intimidation.
Ya ce ba za mu taɓa amincewa dukkan wani jan rai ba, ba kuma za a ƙara tsoratar da mu ba ko a shimfiɗa mana wata ƙa'ida ba. Kanmu haɗe yake domin ceton ƙasa.
Vous avez désormais en face de vous un peuple qui a pris son destin en main.
Janar Abdurrahman Tchiani ya sha alwashin yin abubuwan da ke yiwa domin tabbatar da ci gaba, samar da tsaro da ayyukan jin daɗin rayuwar jama'a da haɗa kan 'yan ƙasa.
Wakili kenan da ya haɗa mana rahoto da kuma jawabi na shugaban sojin CNSP, wato Janar Abdurrahmanu Tchiani, sojan da yake jagorantar jamhuriyar Nijar, a wani wato jawabi da ya a gidan talabijin na jamhuriyar Nijar gabanin wato cika na Nijar shekaru 65 da zama jamhuriya. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun.